Bismillahir Rahmanir Rahim. Kambun baka kashi na huɗu. A guje matasan suka mara musu baya, gudu suke suna hawaye tare da roƙon Ubangiji ya tseratar da su daga sharrin mutanen ƙauyen nan. Mama, ni na haƙura da rayuwa, ki tseratar da rayuwarki, ni kam ba za ni bari a kashe mu mu biyu ba. Mama, dan Allah ki gudu ki tsira, kada su riske mu a tare. Marwa ta ƙarasa magana tare da sakin hannun mahaifiyar tata. A'a, ba za ni bar ki ba Marwa, na yarda mu mutu a tare. Duk rintsi ba zan bar ki ba. Rufe bakin su yayi daidai da karyowar wata baƙar mota jeep. Kin ga yi maza mu nemi taimakon wannan motar ko za mu samu mu tsira tare. A'a mama, ki je, ni in na shiga motar haɗari za mu yi. Kada dai in sanya rayuwarku ga haɗari. Ki bar ni a kashe ni, rayuwata kuma ba ta da wani amfani a cikin al'umma. Ni annoba ce, mutuwa ita tafi dacewa da ni. Ki bar faɗin wannan maganar, yanzu nan za mu tsira insha Allah. Rufe bakin su ya daidai da tsayawar motar. A hankali mahaifin Marwan ya sauke gilashin motar tare da ƙare masu kallo, Kubra kallo. Bayan Allah, me kuke yi a gurin nan da wannan maraicen? Mahaifin Marwan ya faɗa a hanzarce. Bawan Allah, ka taimake mu, ka ceci rayuwarmu, kashe mu za a yi, ga su nan zuwa. Kubra ta faɗa kamar za ta kuka. Tunda Hajiya mahaifiyar Marwan ta ji maganar za a kashe su, ta yi saurin buɗe masu Kubra ɗin gidan baya. Suna ƙarasa shigewa motar gungun matasan na ƙarasuwa gurin. A guje Alhaji ya bar gurin, mara mashi baya matasan suka yi sai da ya ɓace musu sannan suka tsaya. Kukan da Marwa ke yi ne ya sa Hajiya Maryama mahaifiyar Marwan fara rarrashin Marwan ɗin, Marwa Marwanatu. Sai da suka baro ƙauyen 'yan kurkuɗin sannan hankalin Kubra ya kwanta. Mulkin da suka yi an ja da ƙarfi. Okay, sorry. Burkin da suka ji an ja da ƙarfi ne yasa su ɗago ido, abinda suka gani ba ƙaramin ɗaga hankalin su ba. Motar ce ta ƙwace ma Alhaji, ya bugi wani icce, tuni motar ta hau gangarawa tana wuntsilawa tamkar wadda ake juya waina a cikin tanda. Mutane da abin ya faru a gaban idanun nasu a guje suka yo gurin motar da ke gefe, can ta kife tamkar babu masu rai a cikinta. Mutanen suna ƙarasowa gurin motar ta fara zubar da fetur. A ƙiɗime aka fara ƙoƙarin ceto rayuwar su Alhaji, da ƙyar aka fiddo su, ba su san wake ma kansu ba. Ana ɗauke su daga wurin motar na kamawa kuwa da wuta. Mota aka samu aka kuma zuba su a cikin Alhaji, kai tsaye aka wuce da su babban asibiti da ke garin Oyo. Taimakon gaugawa aka ba su ganin halin da suke ciki, musamman Marwanatu magoshinta da ya fashe da jini ya wanke mata fuska. Sai da aka yi sallar isha'i Alhaji ya fara buɗe idanun shi a hankali, bakin shi ɗauke da tasbihi. Sauran rufe idanun shi sakamakon hasken nefa da ya kashe mashi ido. A hankali ya buɗe idanun nashi ya sauke su kansa Hajiya da ke kwance ba su farka ba. A hankali abubuwan da suka faru ɗazu suka fara dawo mashi. Sauran rufe idanun shi lokaci ɗaya kuma suna ga tunawa da wani ya tunawa ya ga wani baƙin abu ya gifta mashi. Juye-juyen neman wayar tashi ya fara, amma kuma wayan bai ganta ba. Likita ne ya turo ƙofar ɗakin bakin shi ɗauke da sallama. Masha Allah Alhaji, sannu, ka tashi, ya jikin, ina ke maka ciwo kuma? Bana jin komai sai kaina da yake man ciwo. Yauwa likita, ina waɗanda suka kawo mu asibitin nan? Wayata nake nema za ni sanar da ɗana. Ayya, sai dai haƙuri Alhaji, ko da suka kawo kuma ba su ba da wayoyinku ba. Alhaji Sadam ne ya ji bai ji ciwon ɓatan wayar tasa ba, amma damuwar shi ɗaya da wacce waya zai kira tilan ɗan nashi ya sanar da shi. Likita, dan Allah in ba damuwa ka taimaka min da wayarka, zan kira waya. Oke, ba damuwa, likita ya faɗa tare da miƙa mashi wayarsa. Ɗaya ne kira ɗaya ne yayi ya da yake ya riƙe namban Marwan a kan shi, rubutawa ya tare kuma da danna kiran. Marwan ana can sun kai amarya sun fito wajen gidan, jin wayar nasa yana yi tana ringing ne. Sabuwar namba ce gani, jim yayi kamar kuma ba zai ɗauka ba. Assalamu alaikum, Marwan ne ya faɗa. Wa alaikum assalam Marwan la ba abba, kun isa lafiya? Yanzu nake niyyar kiranka. Abba, ina wayar taka ne? Naga ka kira da wata sabuwar namba. Lafiya lau Marwan, yanzu kana ina? Muna gidan amarya, ga mu nan kuma mun fito ma. Ka zo nan General Hospital ka same mu. Wata zabura Marwan ya kuma miƙe. Abba, me kuke a asibiti kuma? Yaushe kuka dawo ne?
Kaga Marwan, kwantar da hankalinka. Haɗari muka samu amma da sauƙi. Kada ka tada hankalinka dan Allah. Wata zufa ce ta shiga kwararo ma Marwan ɗin. Hular da ke kan shi ne ya cire tare da kuma fara fifita da ita. Gani nan zuwa, Abba. Bai jira Alhajin ya kashe wayar ba, ya datse kiran tare da fisgar motar ba tare ma da ya sanar da sauran abokan nasu abin da ke faruwa ba. Sai dai suka ga ya figi motarsa ya yi gaba. Gudu yake akan titi, amma ji yake yi tamkar ba gudu yake ba. Bai da gurin da ya wuce ya gan shi asibitin nan, ya ga halin da iyayen shi suke ciki. Ko motar bai yi da kashewa ba, ya shige ɗakin da gudun tsiya. Da gudu ya faɗa cikin mahaifin shi yana sauke ajiyar zuciya. Idanun shi ne suka sauka akan hannun mahaifin shi da aka naɗe da plaster. Abba, sannu Abba, ina ummata? Kwantar da hankalinka, ga ta can bacci suke yi, yanzun nan ka ji su ma sun tashi. Abba, me ya haddasa muku wannan haɗarin? Ubangiji ya haddasa, sai ya kaddara sai ya faru ne, babu yadda za mu, sai dai mu gode ma Ubangiji. Idanun shi ne suka sauka akan Marwanatu da ke sharar baccinta. Wani abu ne ya ji ya soki zuciyar shi, abin da kuma bai taɓa tsintar kanshi ba ya ji a wannan ranar. A hankali ji idanunsa sun daina hango mashi komai sai wani baki. A hankali kuma bakin ya yaye, ji yayi duniyar tun da aka haife shi, tun daga yarintar shi har kawo yanzu da ya girma, bai taɓa jin ya tsani wata halitta ba tamkar yadda ya tsani Marwanatu. Ji yake in bai ma tashi ya rufe ta da bugu ba, zuciyar shi ba za ta yi mashi sanyi ba. Cikin wani yanayi mara kuma fasaltuwa ya furta, "Abba, wace ce waccan?" Ya faɗa da ƙyar tare da nuna Marwanatu da hannu. Jin yanayin da ya furta maganar sai da gaban Alhaji ya yi mummunan faɗuwa. Tunda yake da Marwa bai taɓa yi mashi magana da wannan muryar ba. Nan Abba ya kwashi duk yadda aka yi tun daga lokacin da su Kubra ɗin suka nemi taimako har zuwa haɗarin da suka samu. Abba, ina rantsuwa da sarkin da ya busa mana numfashi. Wallahi Abba, na tsani waccan yarinyar. Abba, wallahi ji nake wata zuciya na ayyana mani na je na kashe ta. Wata wawan zabura Alhaji kaɗan ta hana ma ya faɗo daga saman gado da yake a kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kunnuwa na ke jiyo mani? Yaro mai natsuwa da rashin kyamar talakawa, mai hankali kuma gami da tarbiyya. Yau Marwan ni kake kallon tsabar ido na kace za ka kashe ɗan adam. Kuka Marwan ɗin ya fashe da shi tamkar ƙaramin yaro. Ka yafe min don Allah Abba, wallahi bani da yadda zan yi. Na babu da yadda na so wata zuciyata ne, amma na kasa. Ina ji in dai muka haɗa guri ɗaya da yarinyar nan, ko ban kashe ta ba, za ni illata ta. Abba, don Allah ka yafe mani. Za ni fita daga ɗakin nan in ƙara in za ni fita daga ɗakin nan in ƙara masu mintoci cikin shi, komi zai iya faruwa. In na ƙara mintoci a cikinsa, komi zai iya faruwa. Ba tare da ya jira amsar mahaifin nashi ba, ya yi saurin barin ɗakin. Ba Alhaji kaɗai ya yi mutuwar zaune ba, hatta su Kubura da Hajiya da suka farka suka suna ji kaf abin da Marwan ɗin ke faɗa, suka kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Hawaye suka ci gaba da kwaranya a idanun Kubura jin wata sabuwar ƙaddarar da ta fuskanto su. A hankali ta fara magana, muryar tana kyarma. Alhaji, Hajiya, kun yi mana abin da ba za mu taɓa mantawa ba saboda kun ceci rayuwarmu. Ina godiya sosai, Allah ya biya ku. Ina roƙonku da ku yi haƙuri da abin da za ni faɗa. Ku bar mu mu yi gaba mu fita daga kuma rayuwarku. Yaron ku ya nuna akwai matsala. Ni na ga cikin idanun nashi duk abin da ya faɗa da gaske yake yi. Ku yafe mamu, za mu yi gaba. Ba za mu bar ku ku je ko ina ba, wannan ba halin yaron mu ba ne ba. Za mu tambaye shi mu ji me ke damun shi ne. Da ƙyar suka shawo kan Kubura ɗin ta amince za ta zauna da su. Marwanatu kau da tun da Marwan ya shigo ta farka da ta kuma ji duk furucin da ya yi a kanta. Ita abu ɗaya ma ta sani shine tunda take a duniya bata san meye soyayya ba bayan wadda mahaifiyarta ke nuna mata. Amma tunda idanunta suka sauka akan Marwan, ta ji duniya bayan mahaifiyar tata babu wanda take so sama da shi. Bayan an sallami su Hajiya, Alhaji kuma da kanshi ya tuƙa ya kai su gida. Zaune suke a cikin falo in ban da Marwanatu da ke ɗakin da aka bata tana bacci. Marwan ne ya turo ƙofar ɗakin, bakin shi ɗauke da sallama. Kamar yadda ya saba haka ya bi mutanen falon ɗaya bayan ɗaya ya gaishe su. Har ga Allah Kubura ta yaba da halin Marwan. Yaro ne yaron kirki, yana kuma bata girma tamkar ita ta haife shi. Kowa yana yaban Marwan, amma ko me ya sanya ya tsani Marwanatu? In dai yana gidan sai dai ta shige ɗakinta ta rufe, tana kuma leƙen shi ta ƙofar ƙyauren.
Magana Hajiya ce ta dawo da Kubra daga duniyar tunanin da ta kulula. Kubra, tambayar da nake son yi maki ba wai muna son tun tozarta ki ba ne ba ko kuma jin sirrin rayuwarki, a'a, muna so ne mu ji asalinki da kuma inda kika fito. Fatan ba za ki mana mummunar fahimta ba. Jin an ambaci rayuwar da suka baro ne yasa ta ji wasu zafafan hawaye sun fara kwarara a idanunta. Ganin haka yasa Hajiya kamo hannuwanta tare da fara magana. Kubra, ki yi haƙuri, ban san tambayar ba za ta yi maki daɗi ba. Da na san ranki zai ɓaci ba za ni maki ita wannan tambayar ba. Kubra, ki yi haƙuri in ranki bai maki daɗi ba. Hawayen fuskarta ta sharce. Ba tambayar ku bace ba ta sa ni kuka ba. Rayuwar da muka yi a baya ce ta sa ni kuka, tun daga farkon labarin su har zuwa inda suka taimake su suka cece su. Fuskar kowa hawaye ke gudana a idanunsu na tausayin rayuwar Marwa. Hatta Marwan da ya tsani Marwanatu sai da ya ji tausayinta har hawaye suka cika mashi ido. Amma tsanar da ya yi mata tana nan cikin zuciyar shi. Alhaji ne ya yi ƙarfin halin fara magana. Tabbas rayuwarku akwai abubuwan mamaki da al'ajabi. Ubangiji ne kaɗai ya jarabci Marwanatu da kambun baka, amma ita san ba maiya bace ba. Ba haka ina ji a jikina akwai wani kulli ma da ke bibiyar Marwanatu wanda Ubangiji ne kaɗai zai iya warware mata shi. Kowa duniya da kuka gani ko akwai abin da ke damun shi, akwai kuma wani tabo da ke cikin rayuwar shi. Mu muna godiya ne da Allah da ya kawo ku cikin rayuwarmu, domin mu yanzu kallon 'yan uwanmu ma muke maku. Ni kaina da kuke gani cikin walwala, na rasa abubuwa da dama, su ne 'yan uwana. Mahaifanmu mu biyu ne suka haifa ni da ƙanwata. Sun rene mu da kulawa cikin rufa asiri duk da ba su da wani arziki sosai. Rana ɗaya aka tashi gobara ta kama gidan da muke a ciki. Mahaifana da ƙanwata sun ƙone, ni ɗaya Allah ya tseratar. Na yi maraici har Ubangiji ma ya saka mani da kyautar Hajiya Maryama a matsayin mata. Don haka yanzu ku 'yan uwana ne. Kada ku yi shakkar yin komai a cikin gidan nan. Mijinki kuma za mu saka a yi mashi addu'a Allah ya maido shi hanya ya gane gaskiya. Hajiya ce ta fara magana jiki a sanyaye. Komai na duniya mai wucewa ne. Wata rana komai zai wuce. Ni yanzu nan damuwa ta ɗaya ce, tsanar da Marwan ke nuna Marwanatu. Kwata-kwata fa ba sa shan inuwa ɗaya. Ina ganin alamun saɓanin Marwan ita Marwanatu, soyayyar Marwan ma nike hangowa a cikin idanunta. Mu dage da addu'a Hajiya, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Allah ya mana maganin matsalar mu. Amma suka furta a tare. Haka rayuwa ci gaba da gudana. In dai Marwan ya shigo gida to sai dai Marwan ta shige ɗaki har sai ya fita sana za ta fito. Zaune take a falo cikin doguwar rigar ta ruwan ɗorowa. Gashin kanta ya sha gyara domin yanzu Marwanatu an zama cikakkiyar mutum. An ci mai kyau, an sha mai kyau, gashi kuma Hajiya na ba ta kulawa ta musamman. Ƙofar falon ya turo tare da mai da ita ya rufe. Kwatsam idanunsa suka sauka akan Marwanatu da ke zaune tana kallo, bata ma san kuma da shigowar tasa ba. Tsayar da tsayawa da ya daka mata wata irin tsawa, ita ta ankarar da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sau nawa zani ce maki kada ki bari muna haɗuwa guri ɗaya? Ke san yadda nake ji in na ganki kuwa? Ki ɓace man da gani mana. Ya ƙarasa magana cikin ƙaraji. Ba za ni fita ba, babu inda za ni, ko da za ka kashe ni kuwa. Me ya sanya ka tsane ni ne? Mene maka? Duk duniya bayan mahaifiyata babu wanda zuciyata take ƙauna sama da kai. A yau na yi alƙawarin babu inda za ni, ka kashe ni in huta ma da halin da nake ciki na tsinci kaina a wannan duniyar. Ta ƙarasa magana cikin matsanancin kuka. Tamkar ana zuba mashi ruwan tafasasshiyar darma, haka ya rinƙa jin a cikin zuciyar shi. Ga wani irin amo kuma da ke yi masa yawo a cikin ƙwaƙwalwar shi. Ana mashi kururuwa ya kashe ta. Kafin ta ƙarasa rufe baki ya ɗauke ta da wani tagwayen maruka. Sai da ganin ta ya ɗauke na kuma wucin gadi kafin ta dawo cikin hankalinta. Ya ci gaba kuma da bugunta yana ƙwallo da ita tamkar yana bugun ƙato yana kamar tamkar yana bugun ƙato ɗan uwansa. Kuka take yi kamtar ranta zai fita, ga jini da majina ya haɗa mata. Duba-duba ya hauyi inda zai samu wani makami, sai dai kuma bai ga komai ba. Fisgar Fuskarta ya buɗe ɗaki tare da ɗauko lemon kwalba. Ok, freezer ɗakin ya buɗe tare da ɗauko lemon kwalba. Yana isuwa gurinta ya ɗaga shi tare da kuma maka mata shi a tsakiyar kai. Take kwalbar ta tarwatse a kanta, jini kuma ya kwarara. Azaba gami da kuma raɗaɗi ne ya sa ta sakin wata irin wahalalliyar ƙara, ta silale a ƙasa, jini yana ambaliya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki.